Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina. Inda kuka cewa Ɗan Bello ya samu tattaunawa tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rarara. Shin wane dalili ne ya sa Ɗan Bello ya zauna da Rarara da kuma Naziru domin su zanta a game da batutuwan da yake faruwa tsakaninsu? Ba don komai ya so ya yi wannan zaman da su ba, illa cece-kucen da jama'a suke yi tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da Rarara. A bisa ba sa jituwa, duk abin da ɗaya ya kawo ɗaya ba zai yadda ba. Ko da a sahun baya suka zauna a waje, Naziru ba zai yadda su jera kafaɗa da Rarara ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha ta a Sharhin Labarina mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, zantawar da aka tauna tsakanin Ɗan Bello da kuma Rarara, inda Ɗan Bello ya fito yake ce Rarara shin menene haɗin sa da Naziru Sarkin Waƙa, inda ya zama kamar abun gogayya tsakanin shi, ko kuma yana ganin cewa ya fi shi arziki, wanda yawancin mutane sun gaza gane abin da yake faruwa tsakaninsu, inda Ɗan Bello yake gaya wa Rarara wannan maganar. Rarara ya kwashe da dariya yana gaya wa Ɗan Bello ba komai ne yasa yake mai irin wannan abu ba face hassada. To mai sauraro, shin kuna tunanin me Naziru Sarkin Waƙa zai ce game da wannan magana da Rarara ya faɗa wa Ɗan Bello? To Ɗan Bello dai ya samu zantawa da Rarara, inda ya dawo kan Naziru Sarkin Waƙa yake ce masa bai kamata a ce kuna irin waɗannan abubuwa ba, tunda dai ku Allah ya ba ku baiwa ta basira kuke rera waƙoƙi ku samu na cin abinci, kuma duk tare kuka taso, tare kuka fara wannan harka ta waƙa. To Rarara dai ya ce wa Ɗan Bello wannan abu ba matsala ba ne ba, in dai ya nemi a sulhunta ni ba wani abun ba ne ba. Sai dai shi Naziru Sarkin Waƙa abin da yake tunani shine in dai ya dawo suka ci gaba da alaƙa da Rarara, zai gaza samun wasu abubuwa wanda yake samu ba tare da Rararan ba. Inda har idan suka ci gaba da zaunawa da Rarara, za a ce masa ya kasa yi wa Rarara komai ne, shi yasa yanzu ya dawo ƙasan ƙafarsa domin ya ci abinci. Inda Rarara shi ma ya fito yana cewa ba komai ne yasa Naziru yake jin ƙarfin ya zo su dinga gaisawa ko a waya ba ne ba, face in dai mutane suka ji al'umma tsakanin Rarara da Naziru suna mutunci, to za su samu ƙarancin mabiya. To Ɗan Bello ya dai ce shi wannan abin duk ba damuwarsa ba ce ba, kawai dai su zauna lafiya su daina abubuwan da suke yi. To game dai da motar da Naziru Sarkin Waƙa ya siya nan ma dai, to kun san dai ɗan jarida Ɗan Bello komai sai ya taɓo a cikin waɗannan mutane guda biyu. Nan dai yake cewa Rarara, akwai wata mota da ka siya kwanan nan wadda a faɗar da ka yi wa mutane kake cewa kamfani ne suka baka. To na yi bincike na gano cewa kuɗi zunzurutu ka zare har ka sai wannan mota. Abin da ya sa ka cewa mutane ba kai ka sai wannan mota ba, sabida in dai har EFCC suka tabbatar da cewa kai ka siyi wannan mota, to za su kama ka. To abin da ya ja, shi ma dai Naziru Sarkin Waƙa ya je ya siyo wata babbar mota mai tsada wanda a kaf Kano bai fi mutum biyu zuwa uku ne suke hawanta ba. Menene dalilin da ya sa Naziru Sarkin Waƙa ya siyo wannan mota? Sabida wannan mota da Rarara ya ce ya siya. Sai Naziru Sarkin Waƙa ya fito yana faɗar maganganu kala-kala game da motar tashi. Yana faɗar magana yana kuma yin habaici. To yanzu dai abin da Ɗan Bello yake buƙata tsakanin waɗannan mawaƙa guda biyu, tsakanin Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, su sulhunta kansu su dawo mu'amala ba ruwansu da abin da mutane za su faɗa. To nan dai Naziru da Rarara suka samu sulhunta kansu har suke yi wa junansu fatan Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba wa kowa zaman lafiya game da iyalansa. To nan dai aka ƙare wannan tattaunawar. To Ɗan Bello ya buƙaci cewa zai Saki wannan tattaunawa da suka yi tsakanin Ɗan Bello da Rarara ba don komai ba sai don mutane su fahimci cewa yanzu tsakanin Rarara da Naziru ba wata gaba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhin mu da zarar mun ɗora.